Hisba ta kama wata matar aure 'yar Kannywood. Masha Allah, an ɗaura auren tsoho da tsohuwa. Wani al'amari wanda ba kasafai yake faruwa ba, yanzu ya faru a wannan lokacin, inda aka ɗaura auren wata baiwar Allah tsohuwa tukub da mijinta shi ma tsoho tukub, lamarin da ya matuƙar jan hankalin mutane a kafafen sadarwa na zamani. Wata ƙungiya mai zaman kanta mai suna Social Care Foundation ita ta ɗauki nauyin wannan aure na tsoho da tsohuwa, inda ƙungiyar ta yi kusan komai da komai na duk abubuwan da ake yi idan za a yi auren saurayi da budurwa. Da farko ma dai sai da aka fara kai wannan ango da amaryarsa zuwa asibiti domin a auna jininsu, a duba lafiyarsu, a tabbatar cewa sun ma dace su zama miji da mata ko kuwa ba su dace ba.
Amin, Allah ya sanya alkai.
Baba, kallo mana.
To alhamdulillah, yau gashi dai zan haɗa aure. Na je na yi awo, an yi awo lafiyansu ƙalau. Wannan tsaffin suna buƙatar su yi aure, shine na ce to in Allah da zan yi ƙoƙari da komai da komai a musu. Yanzu dai mun je asibiti an yi awo, gashi nan lafiya lau, kowa baya da matsalar komi. Shi dai wannan baba matar shi ta rasu kusan shekaru 3 da ya wuce, ita ma kuma mijinta ya rasu, kuma maƙota ne. To shine ranar na leƙa wajen wata yarinya zan gansu, sai suka ce su kuma aure suke so a yi musu. Sai na ce to insha Allah zan yi ƙoƙari. Yanzu na je an musu text ɗin jini, gashi nan babu. Insha Allahu muna buƙatar masu 1,000, masu 2,000 a haɗa musu sadaki a ba su amarya ta angwance da miji. Baba, kai kamar nawa kake so a baka? Faɗa. Nawa ka ce maimaita?
10.
10,000. To baba, ke me kike so?
20,000.
A da kin ce 7,000.
Da a can da shida ma ta ce da a can.
To kin ce shida kuma kin zo kin ce 20. To kar ku damu, insha Allah haɗan lefe da wani abun Allah da za a samu.
Ke ce komi da ke da.
Insha Allah da ni za a yi.
Malama, ki zo mu je tare.
A dole da ni za a je, ni ce 'yan zama ɗakin amarya.
Nan kuma dai amarya ce a gurin siyan gado da katifa, inda wannan ƙungiya mai suna Social Care Foundation ta je domin ta siya musu gado da katifa wanda za su tare da shi a gidan amarcinsu. Kamar kuma yadda kuke kallo, amarya ce ta zauna tana ɗan hutawa abinta kafin a zaɓo mata gadonta da katifarta da aka je siya. Nan kuma an gama siyan katifar da ƙarfen gado an ɗora wa ɗan dako, ga amarya kuwa ta saka ɗan dako a gaba tana bin shi, inda ta riƙe filanta a hannunta.
Baba, nan ɗakin ne za a kawo ita amaryar?
Eh, nan za a kawo ta.
Eh. To wannan gadon fa na waye?
Nawa ne.
Oke, na gane. Na gane baba. To shi wannan abun fa da aka sa shi wannan icen.
Wannan saboda wannan tsagar.
Oke. Baba, ka kusa zama ango fa. Fatan mu Allah sa alkhairi a auren nan.
To amin amin ya rabbi ya Ubangiji.
Allah sa alkhairi. Allah ya ba ku zaman lafiya.
Amin amin.
Kun ga ɗakin ango shine za a gyara mashi, in ce ɗakin amarya. 'Yan TikTok, ga baba tana muku godiya. Baba, akwai masoyanki sosai 'yan TikTok da suka ba da gudunmawa, me zaki ce musu?
Godiya sai alheri. Allah ya kiyaye.
Amin.
Su dawo lafiya a dalilin ki na samu alheri, Allah kiyaye miki.
Amin baba, ki to ki guda amare.
Allah tsare. Amarya sai da ango. Ango sai da amarya. Yata na gode wannan auren da ke haɗa mu. Allah miki albarka.
Amin ya Allah.
Allah bar mu tare mai rama.
Amin mama.
Allah kar mu ba.
Amin.
Allah tsare mana.
Baba, duniya tana kallon ka.
Na'am.
Me za ka ce wa mutane wannan auren da zan haɗa muku?
Eh, wannan aure abin da za ki ce mana, kawai Allah dai ya taimake mu, Allah ya tabbatar da auren nan.
Amin, sha Allah zai tabbata.
Kuma a yi zaman lafiya tsakanina da ita.
Sadaki, insha Allah sadaki ni zan ba da sadaki.
Aha.
In Allah ya yarda.
So,
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. To alhamdulillah, yau dai gashi mun kawo baba kuɗin sadaki zai ba hajiya amaryar shi Baba Rahamu. Baba Usman, ga naira 50,000 mun baka, wannan shine sadaki da zaka ba matarka.
to, to,
Ka bata gobe in Allah da za a ɗaura aure, in Allah kai yanzu ka bata sadakinta.
to,
Baba, ga sadakin ki karɓa.
To na gode.
Ba ta sadakin baba, ba ta.
to.
Allah sa albarka. Allah saka da alheri.
Sadakinki ne naira ɗaɗɗaya, ₦50,000 shine sadakinki, Baba Ramatu. Baba, wannan kayan kuma wanda zaka sa ne gobe ɗaurin aure. Juya baya, akwai nata a jiki, ɗan juya baya. Juyo kayan. Yawwa, eh, da naka da nata ne gobe ɗaurin aure in Allah da za ku sa, sannan sai a taho da sauran hidimar da za a yi.
To Malam Bahaushe dama ya ce, rana ba ta ƙarya sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. Yanzu dai kamar yadda kuke gani ranar aure ta riga ta zo, har ma an ɗaura auren, an saka amarya a cikin mota za a kai ta ɗakin mijinta. Kamar yadda kuke gani nan, amarya ce ta sha lulluɓi da atamfa inda ake shirye-shiryen tafiya. Nan kuma ga ango da amarya bayan an ɗaura musu aure, inda ango ya rungumo matarsa. To tun kafin ma dai a ɗaura wannan aure, wannan ƙungiya ta Social Care Foundation ta haɗu da ango da kuma ɗan ango, wato wanda ango ya haifa da tsohuwar matarsa wadda Allah ya mata rasuwa. An kuma samu wata tattaunawa da ɗan wannan ango, inda yake cewa bai kamata a ce baban nasa ya mutu ba aure ba, ya kamata ya mutu da aure, don haka wannan aure da za a yi masa yana da muhimmanci.
Assalamu alaikum, ga baba ango ga kuma ɗan ango. Ɗan ango, bakinka da maski. Ɗan ango, me za ka ce akan wannan aure da zan haɗa wa babanku?
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum jama'a.
Amin wa alaikum salam.
Wannan babana ne, ni sunana Ali Usman.
Eh, shi kuma baban sunan shi Usmanu, Baba Usmanu. Eh.
Mun yi wannan armen da ya yi, muna mishi fatan alheri. Muna godiya da ƙoƙarin da ake yi, kuma gashi da bai da mata, amma yanzu Allah ya sa yana da yayi aure. So muna jin daɗin murna akan wannan al'umman da ake yau na rayuwar nan, kuma muna fatan godiya abin da ake yin ƙoƙari, Allah taimaka mashi.
Zai yi dai. Eh. Amin, sosai da sosai akwai masu taimakawa sosai.
Mun gode, mun gode sosai.
Mm.
Dalilin da zai mutu yana da aure.
Gaskiya.
Duk namijin da bai da aure yana da baƙin ciki a rayuwa haka, ga mace bata da aure yana da baƙin ciki.
Sosai. Mm. Sosai.
To yanzu dai wannan aure na dattijo da dattijuwa tuni aka ɗaura shi, amarya kuwa har ta tare a ɗakin mijinta. Sai dai kawai fatan Allah ya ba da zaman lafiya ya kuma tabbatar musu da alkhairi. To wannan kenan. A wani labarin kuma hukumar Hisba ta jihar Kano ta cika hannayenta da wata sabuwar jaruma 'yar Kannywood. Hukumar Hisba ta jihar Kano ƙarƙashin jagorancin shugabanta Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ta tabbatar da kama wata baiwar Allah matar aure wadda ta gudo daga ƙasar Kamaru ta shigo Najeriya ta kuma samu gurin zama a jihar Kano, kuma ta gudo ne daga ƙasarsu ta zo Kano ba don komai ba sai kawai don ta shiga harkar fina-finai a masana'antar Kannywood. Mataimakin kwamandan hukumar wato Sheikh Mujahid Aminuddin shi ne ya bayyana haka, inda ya ce mijin matar ne ya kawo musu ƙorafi, su kuma tun daga nan suka fara bincike har cikin ikon Allah suka samu suka yi ram da matar, wato suka kama ta. Dr. Mujahid Aminuddin, mataimakin kwamandan Hisba wato mataimakin Sheikh Daurawa, ya ce kafin su kama wannan matar aure tuni har ta fara shiga fina-finai da waƙoƙi duk da kasancewarta matar aure, kuma mijinta yana nan a matsayin mijinta bai sake ta ba. A yanzu haka dai hukumar ta Hisba za ta miƙa wannan matar aure ga hukumar shiga da fice ta ƙasa reshen jihar Kano domin a maida ita inda ta fito wato ƙasar Kamaru, sannan kuma idan so samu ne ta koma gidan mijinta ta ci gaba da zamanta idan har shi ɗin ya haƙura da abin da ta yi ya yafe mata.
Matarka, matar da zaka aura, dole ka bincika sosai, saboda idan ta gari ce za ta amfane ka, idan ba ta gari ce ba za ta cuce ka, za a sha wahala. Shi yasa kada ka duba abubuwan abin nan ɗin duniya masu gushewa, kada ka tsaya kawai a kyau, kada ka tsaya kawai a nasaba, kada ka tsaya kawai a dukiya. Na faɗi uku, to ka tsaya kawai a addini.